Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan lamu na Soft Technology kamar kullum, sana Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana kan yadda ake yin aikin Easy Buy, wato akan waya SPD Android version 11. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ake kira Infinix Smart 6. Kun ganta, za ku ga Infinix Smart 6 kala biyu ce. Akwai wannan mai X wannan 551B, kuna kallon sa kamar da kuke kallo, ta ce SPD din. To wannan wacce mai magana akan ta SPD ce, saboda haka ku duba model ɗin nata, za ku ga ita ce aka ce da ku X6 511B, kuna kallon ta ko? To ita ce wacce ake kira wannan SPD. Saboda haka akan ta zamu koyi aiki inda za a aikin Easy Buy din. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu kamar haka. Kun ga misali mun kunna ta ce da mu wannan Easy Buy, gashi nan, "Dear customer, your loan has been overdue." Kun gani ta ɗan yi maka turanci da sauransu, wato lokacin biyan kuɗin na wayar yayi. To inda za ka ga sun kukkulle wasu abubuwa da yawa a cikin ta, wanda za a ce babu inda za a ce bidiyo ba zai kalli ba, WhatsApp ba zai yi ba, chatting ba zai yi ba, sannan kuma wani lokacin ma har da kira za ka yi. To ita wannan waya ba ta sarrafa. Kun ga baki da mun shiga ɓangaren bidiyo, to amma ta mana wani ta ce da mu Easy Buy ne gashi akan ta. Kun gani ko? "Dear customer, your loan has been overdue. Please refer to avoid more feature on your phone been limited. Thank you." Ga ta ga maka cewa sai an biya sannan wasu abubuwan za a ci gaba da sarrafa inda ya kamata. To mun koyar da yadda ake na MTK. To insha Allah a yau za mu koyi inda ake na SPD. Kuna kallo ko? Kun ga misali yanzu dama kamar na gaya muku, inda za ka gane wannan shi Easy Buy din yana kan wayar shine za ka shigo ɓangaren settings, sai ka shigo wanda aka ce da kai wannan security. In ka shiga security, to za ka shigo wanda aka ce da kai wannan device admins. Za ka ga in ka shigo ga shi gashi nan, wannan security plugin din gashi nan yanzu a kunne. To ko da ka yi ƙoƙarin kai shi, to shi security plugin din ko da ka yi ƙoƙarin da active ba zai kulle ba. To wannan shine na cewa za ka gane cewa Easy Buy yana kan waya, saboda a kwanakin baya na magana cewa in dai security plugin akan waya, akwai Easy Buy akan ta. To amma ko mutane su dan yi mani, na samu an sun yi musu. To saboda haka wannan waya Easy Buy ne akan ta, kuma shine abin da zamu zami aikin sayo insha Allah. Zamu koyi yadda ake cire shi da CM2 kenan. Saboda haka akwai zamu koyar da aikin sa temporary, sannan kuma zamu koyar da aikin sa permanent a cikin wannan bidiyo insha Allah. Shi ana yin aikin sa temporary din, idan mutum ya cika masa temporary ana sa ₦3,000, zaka iya masa 2,000 ko kuma 2,500, ya danganta da irin adadin da zaka yi masa. Sannan kuma shi permanent din ana sa ₦4,000 zuwa ₦5,000. Saboda haka za mu koyi yadda ake wannan aiki insha Allah. Kafin mu je cikin bidiyon namu kai tsaye, akwai wata sanarwa da zan gaya maka cewa inda kana ya flashing kuma zaka wa SPD aikin da ya shafi file ko aikin da ya shafi wannan bypass ko aikin da ya shafi irin Easy Buy da sauransu, to ina da kyau a cika fara kunna hotspot na kwamfutar ka, kai connect na network, saboda gaskiya in baka yi connect na network ba, gaskiya aikin ba yiwa. Sannan kuma aiki irin wannan Easy Buy, dole sai ka je ka ba da username ɗinka na CM2 da kuma password ɗinka na CM2 a ciki, sannan aikin zai yiwu. Saboda haka in baka sanya ake ba da sa username da password ɗin ba, na yi magana a cikin wannan darasin da ya gabata, sai ka je kalla, ko kuma ina ganin samu lokaci na musamman don sake muku darasi akan yadda ake saitawa. Saboda haka dole ne gari ka in zaka wannan aiki sai ka yi connect na hotspot, sannan kuma sai ka sa username ɗinka da password ɗinka na CM2 a jikin CM2 ɗinka before ka wannan aiki. Saboda haka za mu fara aikin namu yanzu insha Allah. Abin da aka fara shine bayan kai connect da network ɗinka, to ba abin da aka fara shi a nan gurin shine zaka buɗe hard disk ɗinka. Dama duk wanda muka sai da hard disk, idan mun sai maka da hard disk, ka san ka da file ɗin a ciki, sai ka zo ɓangaren aka ce kai files ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. Sai ka zo ɓangaren Infinix files, sai ka taɓa kamar haka. To kaga wayar mu ta ce X511B, sai mu sasin ta kamar haka, X511 misali. Kun ganta gashi X511B, kuna kallon sa. To sai mu zo sai mu taba kalmar right click a nan gurin, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, sai mu zo gurin ta da mu extract to nan, sai mu taba kamar haka. To yanzu ba mu da space akan desktop din mu, to amma za mu extract din sa a nan gurin, sai mu taba kalmar OK kamar haka. Akalla ba ƙasar ba zai kawo minti 5 yana yin extracting. Saboda haka in ya gama za mu zama cigaba da aikin namu insha Allah. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, file ɗin namu ya gama extracting. To yanzu wannan shine folder da ya buɗe mana. Yanzu aka gama extracting, saboda haka za mu je za mu kulle folder kamar haka. Misali za mu kulle ta kamar haka. Bayan mun kulle, za mu je mu shiga CM2 ina mu sai mu zauna muku inda za ku yi aiki insha Allah. Kallo, wannan shine fuskar kwamfutar mu. To ina so in gaya maka cewa duk lokacin da aka yi aiki irin wannan, kafin ka fara yi sai ka fara zuwa ka zo ka kunna hotspot na kwamfutar ka, ka buɗe hotspot na wayar ka domin ka connect da network. In kuma kana da wifi network, to shikenan. Wannan shine, kun ga wannan hotspot ɗina, sai in taba shi kamar haka. To in muka taba shi zamu connecting kamar haka. Idan naka yana da password, sai ka sa password ɗin. To amma saboda ni yanzu ba shi da password, yasa za ku ga ya ce da ku connected. Kun ga yanzu gashi ya hada. Idan kun kula da dazu babu service a jikin kwamfutar ta, amma kun ga yanzu gashi service ya kawo. Ka tabbatar da cewa sai ka kunna CM2 ɗinka in zaka wannan aiki, saboda haka in ba kunna shi ba gaskiya ba ta wuce ba. To abin da aka a nan shine bacin ka hada hotspot ɗinka, sai ka zo gunda aka ce da kai wannan CM2 SP2 ɗin nan, sai ka duba kira akan sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba, zai baka user account control, sai ka ce da shi kamar yes, sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba, Akalla ba ƙasar ba, wannan shi CM2 ɗin naka zai yi searching kamar ka bashi kamar sakan 30 haka before ya buɗe. Saboda haka yanzu za mu jira shi domin ya buɗe, mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Bayan CM2 ya buɗe maka, to za ka ga folder wannan zai buɗe maka fuska kamar haka. To tunda mu wannan wayar tamu da za mu yi aikin nata, kun ga ita ce wannan Infinix X651 wannan 511B. To sai mu zo gurin da aka ce da mu wannan gurin CPU na CPU platform, kuna kallon sa, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka sauka a hankali, sai ka taba kama i a jikin kwamfutar ka. Kun ga ya zama ka ɓangaren i, sai ka taba kamar haka, sai ka zabi kalmar Infinix ɗinka. Kun ga wannan ita ce Infinix, sai mu zo mu taba kamar haka. Bayan mun taba, to zai baka wannan zabi kamar haka, sai ka zo ka zaɓe ta a nan gurin. To dama ita OM ita ce wannan Smart 6 X6 wannan 511B, sai mu zo sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, ga wani gurin da kai identify device nan, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, ta dan yi search kamar waje kallo, sai ka dan jira ta dan yi search, za ta ce da kai wannan waiting for USB wannan device connection, sai ka jira ta yi wannan waiting din. Kun ga ta ce da kai waiting for device. To za mu je yanzu mu je na wayar tamu don mu ga abin da ya faru insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, yanzu gashi mun je mun saita identify a jikin kwamfutar mu. To abin da zaka yi a nan gurin shine, ita wannan wayar na ga muku cewa SPD ce. To abin da aka mata shine kawai zaka danne makunnar ta kamar haka. Ba sun ka danne makunnar, suka taba kama power on, ka danne ta, za ta mutu da kanta ita wayar. Kun ga misali yanzu gashi ta kai kanta. To akalla ba ƙasar ba ta kamar sakan 10, bacin ta gama mutuwa ga baki ɗaya, zaka yi ta vibration a ninka, alamar cewa ita wayar ta mutu kenan. To me abin da aka yi nan gaba? Kawai suka juya gefen ta. Ita ina so ku sani ita SPD ce. Kawai suka danna iya volume na rage ƙara, kawai volume na rage ƙara zaka danne kamar haka. Bacin ka danne shi, sai ka ɗauki cable ɗinka, sai ka saka haka a jiki. Yanzu mun saka, za mu je mu ga abin da ita CM2 ɗin ta za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aiki insha Allah. Yanzu alhamdulillah bi alamina, gashi file ɗin magama identify ya ce da mu ya yi wannan 56 second, wato ya yi second 56 kenan wajen identify ɗin. To saboda haka za mu cire wayar ta mu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To alhamdulillah bi alamin, yanzu gashi ta gama identify ɗin mu, sai mu cire kamar haka. Bayan mun cire, za mu je yanzu mu saita shi wannan file ɗin namu kenan, sai mu zo mu ci gaba da aikin insha Allah. Yanzu bacin ta gama identify, sai ka zo nan gurin aka ce da kai flash, kuna kallon nan gurin, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to za ka ga akwai wani space a nan gurin, za ka ga babu komai a gurin. To sai ka right click akan sa, sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba shi, to daman file din mu da zama saka shi a ɓangaren kwamfuta misali, kuna kallo ko, sai mu je mu nemi file din mu kamar haka. Sai mu zo gurin aka ce da ɓangaren files, sai mu taba kamar haka, ta Kano files au Infinix file kai. Sai mu zo Infinix file, sai mu taba kamar haka. Ga file ɗin mu X6511B, sai mu zo mu double click akan sa. Ga wani ya ce da kai wannan X6511B, gashi na ga maka cewa pack ɗin nan, sai ka double click akan sa. Idan ka taba, za ga sunan file ɗin ya zo ga baki ɗaya kamar haka ɗin, kuna kallo. To abin da aka yi a nan gurin shine sai ka zo kowanne sai ka masa tick akan sa. Wannan sai ka zo ka tick akan kowanne, kuna kallon su duk, sai ka zo ka tick akan su. Wannan duka sai ka tick akan su. To abin da aka nan suka taba kalmar gunda aka ce da kai flash ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Idan ka taba, zai ce da kai "Flash erase will destroy all data, include secure one" nan. Zai ce da kai "Enter yes to enable flash erase". Sai ka taba nan gurin kamar haka, sai ka rubuta kalmar yes, sai ka rubuta yes a jikin keyboard ɗinka. Ba sun ka rubuta kalmar keyboard, kalmar yes, sai ka zo gurin da aka ce da kai confirm ɗin nan, sai ka taba kamar haka. To yanzu bacin ka taba, ita CM tun ta ka yi sace kamar kallo, ta ce da kai "Waiting for device". To yanzu za mu je mu jona wayar tamu don mu ga abin da ya faru insha Allah. To bayan ta ce da kai "Waiting for device connection", abin da kuma a nan gurin sai ka zo ka kuma ɗauko wata kamar haka, sai ka kuma danne volume na rage ƙara, sai ka saka cable ɗin taka a jiki. Yanzu gashi mun saka wayar tamu, za mu je mu ga abin da kwamfuta za ta yi, sai mu zo mu shiga da aikin namu insha Allah.
To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu haka gashi ta mu ta gama. Yanzu gashi ta ce da mu LFs, ga ta ce da mu wannan aikin namu ta yi minti 45 da sakan 18 tana yin sa. To saboda abin da ya sa ta ce da haka, na fara aiki ne ta lokacin wannan, sai na sa wannan recording din a stop. To shi sa za ku ga lokacin ya tsayi, amma dai ba mintuna haka ta yi ba, ba ta wasu irin minti 5 haka zuwa minti 10 ta gama sa file din. Saboda haka yanzu file ya gama shiga, za mu je yanzu mu duba ta mu domin ga abin da ya faru insha Allah, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. To alhamdulillah rabbil alamin, za ka ga tana gama, za ka ga ita ta da kanta. Tana gamawa, da ta gama za ga ita da kanta za ka ta kunna kanta. To alamun cewa shi file ɗin naka ya sawu kenan. Bacin ta gama sai ka zare cable ɗin kamar haka. Idan ka zare ɗin, akalla a sai ta wayar taka za ta iya yin kamar sakan wannan, za ta iya kamar minti 5 kafin ta buɗe. Saboda haka yanzu saboda muna aiki ne sa ba mu tsaya zaman jiran sai ta buɗe din ba, za mu tara aikin, in ta wuce sai mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, ga wayar ta riga ta gama satin ta buɗe. To bacin ta buɗe maka fuska kamar haka, zaka ce ta start nan, suka taba kamar haka. Bacin ka taba kamar start, za ta wuce da kai, ta ce da kai "Select your country", ma'ana ka zaɓi cikin ƙasar da kake ciki. To ni dan Najeriya ne, saboda haka zan zaɓi kalmar Najeriya, sai zan zaɓi Najeriya kamar haka misali. To sai zan zaɓi Najeriya kamar haka. Bacin na zaɓi Najeriya, sai ka taɓa kamar next. Ya danganta da ƙasar da kake ciki, in ka ɗan Nijar ne ko ɗan kamar ko ɗan Chadi. Ga wani rubuta ta watsa maka rubutu, sai ka ce ta kalmar skip nan, sai ka taɓa skip kamar haka. Bacin ka taɓa kalmar skip, ta ce da kai wannan "Connect to Wi-Fi network". To ba mu buƙata, sai mu ce ta skip, sai mu ce kamar haka. Bacin ka wuce, za ta ce da kai wannan "I have read and I accept the terms of the above user agreement and the privacy policy", sai ka taba kamar haka, kai tick akan wannan gurin. Wannan gurin sai ka masa tick, kamar tick a nan gurin, sai ka taba kamar haka, sai ka taba kamar next. Bacin mai ta wuce da kai haka tana searching, sai ka taba kamar more ɗin kamar haka, ka taba kamar accept, sai ka taba kamar skip anyway. Ta tambaye ka sa security, sai ka ce ita okay. Bacin ka wuce, sai ka taba kamar start button, sai ka taba kamar start kamar haka. To wayar taka za ta je ta ɗan yi searching kamar yadda kuke kallo. To za mu ja domin ta yi searching ta buɗe. To kun ga misali yanzu gashi wayar tamu ta buɗe, kuna kallo ko? Yanzu gashi in kun kula za ku ga shi Easy Buy ɗin ya sauka da kan wayar tamu. Yanzu haka Easy Buy ya sauka da kanta, kun ga babu shi. To amma fa ina so ka sani, idan aka ce zaka mutum aikin temporary, to daga haka kai ka gama aikin ka, babu sauran abu kuma da aka masa. To misali yanzu idan aka ce mutum temporary zaka yi masa, bacin kai masa wannan, to kawai ka riga ka sallame shi, sai ka bashi wayarsa, sai ka caji shi naira 3,000 ko ka caji shi 2,500 ko ka caji shi 5,000, danganta da irin adalcin ka. Idan kuma ba wannan temporary za ka yi masa ba, to fa ina so ka sani aikin ka bai kare ba. Abin da za ka yi na gaba shine za mu zo mu tura wata software da za mu zo mu aikin da ita. Wannan software sunanta Run Vat File, wato ita tana cire, tana misali yanzu kun ga misali da zaka iske yanzu gashi ka riga ka gama aikin Easy Buy din, ka gama gabaki ɗaya. To amma inda ce zaka shigo cikin ɓangaren setting na cikin wayar, za ka ga har yanzu shi Easy Buy din bai sauka ba, bai bar wayar ba har yanzu. Za ku ga security plugin din ina tare da waya har yanzu. Misali kun ga yanzu misali mun taba kamar haka. To inda aka zo ka shigo inda aka ce kai security, ka taba kamar haka. Idan ka zo inda aka ce kai device admin, to in ka taba device admin, za ka ga har yanzu dan iskan ina nan bai taba. Kun ga shi ko security admin din, kun ga shi har yanzu bai bar kan wayar ba. To amma kaga za ka ga yanzu ka kashe shi saboda ka sa mata file, ka yi format all plus download. Za ka ga shi security plugin din ka kulle shi, ka kashe shi, ma'ana kenan ba shi dama da zai aiki a yanzu. To idan kai wa mutum wayar ka bashi aka, za ta iya yin kwana ɗaya, za ta iya yin sati ɗaya, za ta iya yin wata ɗaya bai fita da, ko wata 2 ko wata 3, ko dai ka ga masa dai ko da shi wayar za ta iya dawowa, za ta iya yin kamar sati kuma ta iya yin kamar wata bata dawo ba. To saboda haka yanzu misali shine wannan da kuke ganin sa device admin, wannan security plugin din, to shine dan masifa, shine har yanzu bai fita da kan wayar ba. To ina son koya maka yadda ka cire shi gabaki ɗaya, ka raba shi da wayar gabaki ɗaya, tana za ta ko da an ka cire shi to gabaki ɗaya Easy Buy din bai sake dawowa ba. Saboda haka za mu yi aiki da application mai suna Run Bat File don mu cire wannan abu. Yanzu mun gama da aikin Easy Buy temporary, za mu shiga aikin Easy Buy permanent. Kamar da kuka sani, wannan waya SPD ce, wannan Android version 11. Saboda haka za mu yi aiki da wani wannan abu da ake ce Easy Buy da shi, wanda za a ce one click ne kawai za ka cire shi ne ya fita ga baki ɗaya, ba sai mun sha wahala kamar da muka yi na wancan wata waya da muka zo muka sha wahala muka yi aiki da wasu unlock tool da sauran abubuwa wajen yin aikin ba. Saboda haka shi wannan abu ne guda ɗaya ake sa shi kawai ake danna wasu abubuwa sai ga ya fita. Saboda haka yana MTK version 10, sannan kuma yana a wannan SPD version 11 har zuwa 12 ma duk yana yi. Sunan wannan software da zamu aiki da ita sunanta Run Bat File. Saboda haka shi za mu yi aiki wajen cire wannan Easy Buy din. Sai dai Allah yana so ku sani gaskiya shi Ba kyauta ake ba da shi ba, saboda gaskiya yana ɗan yin tsada ne. Inda kana da masu flashing kusa da kai, ka tambaya ka ji nawa suke sayarwa, za su gaya farashin sa. Saboda ba na so, kaga dai sanin kowa ne a cikin ku cewa in na tayi kawo kaya cikin wannan channel ban fiye cewa a bani kuɗi ba. To amma kasance gaskiya yana ɗan tsada yasa ɗan caji wani abu. Yana ɗan yin tsada, to amma gaskiya ni ba tsada zan yi mutum ba. Zan ɗan yanka masa kaɗan, sai in tura masa da account number, ya turo mana kuɗi ko sai in tura masa. Saboda haka duk wanda ke buƙata, ga lambar waya zan ajiye masa, sai in magana. Za ka iya tambayar masu flashing ka ji nawa yake, in yi sai ka magana, ko kuma in ka ga wannan zaka turo inda to shikenan. Amma daga lambar waya ta nan, in kana buƙata sai ka magana, sai wannan sai in tura maka account number, ka turo mana kuɗi ko in tura maka. Saboda haka za mu je su gaba da aikin namu insha Allah.
Ka jarraba searching ɗinsa a intanet, in ma zaka samu. Gaskiya ko ka jarraba searching zai wahala in zaka same shi. In ma ka samu din, gaskiya zai wahala in test ne. Amma ka jarraba searching ka gani, saboda gaskiya ba kyauta ake ba da shi ba. Don haka wanda ke buƙata, ga lamba ta WhatsApp, sai magana, sai tura masa. Misali, abin da aka fara shine farko zaka je gun da aka ce da kai settings a cikin wayarka. Kuna kallo, ga wani gun ce da kai settings, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka sako can ƙasa. Misali, zaka ga wani gun ce da kai wannan my phone, sai ka taba wayar taka kamar waje kallo, gashi wannan smart 6, sai ka taba ta kamar haka. Bacin ka taba, sai ka sako can ƙasa, za ka ga wani guri an ce da kai building, wannan build number, gashi nan kuna kallon sa, build number. Sai ka kwankwasa shi sau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaga yanzu ya ce da kai "You are now a developer." To me abin da aka yi na gabacin ka gama irin wannan abubuwan? Sai ka dawo daga nan baya, sai ka kuma back kamar haka. Ga wani an ce da kai system, kuna kallon nan an ce da kai system, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka sako daga ƙasa can ƙasa, za ka ga wani an ce da kai developer option. Ka gan shi, developer option, kuna kallo ko? Sai ka taba developer option kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka sauka ƙasa a hankali. Sai ka sauka ƙasa a hankali, za ka ga wani gu an ce da kai OEM unlocking, sai ka kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi, sai ka sa wanda aka ce da kai enable ɗin nan, sai ka kunna shi kamar haka. Bayan ka taɓa enable, sai ka sauka ƙasa a hankali. Misali, ka sauka a hankali, za ka ga wani gu an ce da kai USB debugging, kuna kallo, gashi an ce da kai USB debugging, sai ka kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi, sai ka danna kama OK. To kun ga yanzu misali mun buɗe debugging na wayar ta. Saboda haka za mu je yanzu mu sa wayar ta a kwamfuta mu tura shi wannan application da muka ga yanda yake.
Kamar yadda kuke kallo, wannan shine run bat file ɗin namu. Sai ka zo ka taba shi, sai ka right click, sai ka taba kamar haka. Gunda aka ce da kai extract ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Sai ka zo gunda aka ce da kai desktop, sai ka gunda aka ce da kai OK ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, zai extracting kamar yadda kuke kallo, zai buɗe maka folder kamar haka. Sai ka close ɗinta, ka kulle ta kamar haka. Bayan ka kulle ta, sai ka zo ka sake kulle ta kamar haka. To za ka ga buɗe maka folder guda biyu. Sai ka misali yanzu kun ga wannan shine folder ɗin, kun ga wannan shine original ɗin, gashi na jere su abun kuna kallo tare. To wannan shine mai kyan namu, sai mu buɗe shi mai dubi kamar haka. Misali, sai mu buɗe shi cikin sa kamar haka. Bayan mun buɗe, za mu ga sunan sa, sai mu sake taɓa sau biyu kamar haka. Bayan mun taɓa, sai mu zo wannan na ƙasan, sai mu taɓa shi kamar haka. Kawai abin da aka a nan gurin, kawai buɗe shi za kamar haka. Idan ka buɗe, zai baka fuska kamar haka. Kaga a nan gurin ya ce da kai "Tap OK on allow USB debugging on phone", ka gani ko? To yanzu ya gaya maka cewa fara starting. To za mu je yanzu mu wannan mu taɓa a jikin wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin, ku ga abin da ya faru. Yanzu misali, yanzu aka ga waya a hannuna, zan saka ta. Misali, zan saka ta kamar haka misali. To kun ga yanzu misali, yanzu ga shi wayar tamu ta hau. Kun ga yanzu ya ɗan yi searching. To kun ga sai da mu gashi ne za ta da mu success, ya ce da mu "Press any key to continue." To saboda haka zan je jikin wayar tamu domin taɓa muku abin da za wannan inda za mu yi aiki yanzu insha Allah.
Za ta ba guri kamar haka misali. Baka suka taɓa gunda aka ce da kai allow nan, suka taɓa kamar haka. Bacin ta kaɗe, sai kuma free kamar haka. To a nan za ka ga wani application da zo cikin nan gurin. Kaga wani application gashi ya zo. Za ka ga wani application ya zo cikin wayar. Misali, kana kallon an ce da kai package ɗin nan, kuna kallon sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to za ka ga a cikin sa akwai yan rubutuka a ciki. Ga wani waya da kai wannan prominent, kuna kallon sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka taɓa shi kamar haka. Ka kai masa alamar tick, sai ka taɓa wanda ka ce da kai next ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, to ita wayar ta ka dan yi searching kamar da kuke kallo. Sai ka jira ta dan buɗe tukunna. Misali, za ga an ta buɗe maka. To kaga shi security plugin din shine fara zuwa daga farko. Ka tambarin Easy Buy din shi fara zuwa daga farko. To abin da aka nan gun, sai ka taba shi Easy Buy din, sai ka taba shi kamar haka. Za ka daga nan ƙasa ya ce da kai disable, sai ka taba kamar disable ali. Kaga ka disable a can, nan ma ka disable. To sai ka kuma baya kamar haka. Da za mu koma baya, misali mu shiga cikin ɓangaren da aka ce da mu settings ɗin, kuna kallon sa, muka taba shi kamar haka. To inda za mu je ɓangaren da aka ce da mu security, kuna kallo ko? Muka tafi, muka je gurin da aka ce da mu security, in ka taba shi kamar haka, to za ka je gurin da aka ce da kai wannan device admin, kun gani ko? To in ka taba, to za ka ga yanzu kaga shi Easy Buy din kaga ya fita daga kan wayar gabaki ɗaya. Kaga misali yanzu da muka gama muka dawo, za ka ga shi Easy Buy din gabaki ɗaya fita. To dan uwa, wannan shine ake inda ake cire Easy Buy permanent da kan waya, wannan version 11 kenan SPD.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mune muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da.